Ina amfanin siyasa in ba a yi mu baya? Yana son ya ce Janar Muhammadu Buhari bai cancanci ɗan shi a bashi kujerar majalisar tarayya ba. Na kalubalanci wanda ke kan kujera ya hito ya ce ɗan Buhari bai cancanci a bashi kujerar majalisar tarayya ba. Ya hito ya ce Buhari bai taimake shi ba. Ya hito ya ce Buhari bai taimaki mutanen Daura ba. Mutanen Daura Sandamu Mai'adua su ne suka buƙaci, suna son su yi Buhari wannan sakayye. Ɗan shi ɗaya Yusuf ya zo ya gaji gida a bashi wannan kujere domin abubuwan alkhairin ka je ga yadda Janar Muhammadu Buhari mai Daura.
To amma yanzu ita wannan kujerar, ƙimar ɗan aka duba ko ƙimar mahaifin shi?
Ai abu biyu ne nake so ka fahimta. Na ɗaya dai mu musulmi ne, na biyu mu Hausawa ne. Saboda haka Hausa Fulani an san mu da kara da mutunci da diba abin da ya gabata na baya. Babu inda muka girgiza, babu inda muka razana, babu kuma inda muke ganin hitashi zai iya sanyawa jam'iyyar APC su samu rauni a Mani Bindawa. Domin kamar yadda na faɗi da wasu kafafen yaɗa labarai, a 2023 da za a yi zaɓen shi, Allah ya ba shi nasara ya samu primary election, ɗan majalisar da ke ka shekarar shi 10 kan kujera, amma ya hita ya bar jam'iyya ya koma wata jam'iyya, amma fitar shi ba ta sa jam'iyyar APC ta faɗi a Mani Bindawa ba, ba ta hana ya samu kujera ta ba. So kaga idan muka yi la'akari da dama ita siyasa ta gaji in yau ta maka daɗi, gobe ta ƙi maka daɗi. Amma idan ta ƙi maka daɗi ka ƙi haƙura, kamar yadda wasu suka haƙura suka bi ka, kamar yadda a 2023 ɗan majalisar tarayyar da ke kai yana kan kujera kuma ya daɗe akan kujera kuma tsohon ɗan siyasa ne, ya ƙi bai haƙura ba ya hita, ba ta taɓa zaɓen da aka yi mai ba. To yana mai tabbatar maka haka 2027 fitar shi ba za ta taɓa zaɓen da za a yi ma Hajiya Jamila Abdu Mai Gobe a matsayin 'yan majalisar tarayya ta Mani Bindawa.
Daga cikin maganganun da ya ce kusan su ne dalilan da ya sanya ya bar ita wannan jam'iyya taku, ya yi zargin cewa kamar gwamna da waɗansu masu ruwa da tsaki ko kuma masu ƙumbar susa ba su yi musu adalci ba, musamman a ma shiyar Daura zone baki ɗaya, wato shiyar Daura, ba ma iya Mani Bindawa ba, inda ya magana cewa kamar akwai 'yan majalisa waɗanda suke kai ƙwaya ɗaya kaɗai aka bar musu, da kuma sauran haka dai mukamai da yake ganin cewa kamar da an ɗauke su daga shiyar Daura an kai su wata shiya haka ta daban.
To alhamdulillahi, bari mu fara da mukamai. Na ga hira ƙwarai da gaske wadda kuka yi da shi. Bari mu fara da shugabancin jam'iyya na jiha. Ita dai tsarin jam'iyyar APC babu inda ta sanya wata doka ko ta sanya wata ƙa'ida a cikin kundin tsarinta na cewa shugaban jam'iyya sai ya fito daga wani specific wuri. Babu. Gentleman agreement ne, ya danganta da yadda muka fahimta da mu da ku da muke jam'iyya, ya kamata a yi kaza can saboda wuri kaza can. Wannan fa ba yana nufin ƙi ba ko akasin haka. Shugaban jam'iyyar da yake ka, Alhaji Sani Daura JB, kar ka manta kwamishina aka bashi na higher education and vocational bayan ya aje shugabancin jam'iyya. Kuma duk shugaban jam'iyya da ke akwai a state level, guri ne in Allah ya sa an kafa gwamnati a bashi wani mukami na kwamishina ko na sakataren gwamnati. Tunda kaga 2015 da aka gwamnati, Mustapha Inuwa ya zama sakataren gwamnati, Abdulkadir Nasir ya ɗauki jam'iyya a matsayin deputy chairman, aka ba shi special advisor ya aje. To shi Sani JB shi ma yanzu ya aje, an ba shi shugabanci, an ba shi kwamishina na higher education. Kaga da ƙi ne, idan an hana shi mukamin za a hana shi wancan mukamin. Kuma at the same time mai girma gwamnati ya ɗauko mukamin sakatare ya kawo shi a Daura ma local government, ba Daura zone ba, Daura local government. Sannan idan ka kalli su kansu 'yan majalisu da kace an cire, bari mu fara ɗan majalisar Ɓaure Zango, 2015 stroke 2019 ɗan majalisar jiha ne, 2019 stroke 2023 ɗan majalisar jiha ne, 2023 stroke 7 ɗan majalisar tarayya ne. To kenan ashe idan mutum ya daɗe kan kujera ko ya term uku, being him as state assembly member ko national assembly member, dan ka mutanen constituency din sun ce suna da buƙatar canji sun canza shi, a bai kamata ka ɗauki laifin ka ɗora ma gwamna ka ce gwamna bai ƙaunar ka ko bai san ka. Sannan idan ka ɗauki kujerar Daura Sandamu Mai'adua, ina amfanin siyasa in ba a yi mu baya? Yanzu yana son ya ce Janar Muhammadu Buhari bai cancanci ɗan shi a bashi kujerar majalisar tarayya ba. Na ƙalubalanci wanda ke kan kujera ya hito ya ce ɗan Buhari bai cancanci a bashi kujerar majalisar tarayya ba. Ya hito ya ce Buhari bai taimake shi ba. Ya hito ya ce Buhari bai taimaki mutanen Daura ba. Constituency 300 gare mu da 60 da wani abu. Ashe dan ɗan Janar Muhammadu Buhari an bashi constituency ɗaya ta Daura Sandamu Mai'adua, Ina ganin ya cancanci a bashi. Kuma haka mutanen Daura Sanda Mai Adua su ne suka buƙaci, suna son su yi Buhari wannan sakayye, ɗan shi ɗaya Yusuf ya zo ya gaji gida, a bashi wannan kujere domin abubuwan alkhairin. Ka je ga yadda Janar Muhammadu Buhari mai Daura.
To amma yanzu ita wannan kujerar, ƙimar ɗan ɗan aka duba ko ƙimar mahaifin shi?
Ai abu biyu ne nake so ka fahimta. Na ɗaya dai mu musulmi ne, na biyu mu Hausawa ne. Saboda haka Hausa Fulani an san mu da kara da mutunci da diba abin da ya gabata na baya. Na biyu, matsayin mu na musulmi, muna kallon mutum mu ce Allah ji kan shi, Allah ji kan mahaifin shi saboda alherin da baban shi ya aikata, ko muna ɗaga ma yaro saboda albarkacin mahaifi. To duka wannan abubuwan in kalle su, factor ne wanda suna iya contributing al'umma zo su ce Yusuf Buhari ya zo ka tsaya takarar majalisar tarayya. Ka gane? Sannan idan ka zo ita kujerar mu ta Mani Bindawa din, ai 2019 stroke 2023 dan Mani ke yin ta. To me laihi yanzu 2023 stroke 20 2015, I mean 2027 stroke 2031, in Allah ya sa mana da rai da lahiya, an ce dan Mani yayi, tunda da dan Binda ke yin ta. 2023, I mean stroke 2027, dan Binda ke yin ta. Me laihi in an ce Hassana da Usaina ce, yau abu yana gidan Hassana, gobe yana gidan Husaina? Ina ganin ba laihi ba ne wannan, babu inda gwamna ya ma wani rashin adalci ko
Wato dai sauyin ake so, ko da watakila sauyin ba zai zama alheri ba.
A to ai ban san me kake ni da sauyi ba zai zama alheri ba.
Yanzu misali, bari mu koma ta akwai wani zargi ma da ya magana cewa yanzu, honorable, mu dan buga wani misali, a ɗauka kai ne dan majalisar tarayya, sai gwamnan kai ya gayyace ka taro, sai a magana cewa kamar inda ka zo wajen wannan taron babu ma kai, ba a ma fitar da wurin da zaka zanna ba. Ya yi zargin cewa kamar misali in an gayyace su taro, wurin da za su zanna ma babu shi.
Jani, da Allah saurara, wannan magana ba gaskiya ba ne. Duk taron da ake kiran 'yan majalisar tarayya na siyasa a Katsina, ni ina cikin kwamitin da ke shirye-shiryen zuwan su da yadda ake tsara taron da kuma irin provision ɗin da ake masa a wurin. Kaga dai na ɗaya, tun daga motar da za a kai su wurin venue, motar gwamnati ke bada mota. Mostly suna haɗuwa gidan ɗan majalisar tarayya na Musa Matazu General. Haka suke haɗuwa su 15, a aika da mota a ɗauko su a zo da su Government House. Kuma idan an kawo su Government House, higher table, higher table, higher table, babban teburi wanda manyan mutane ke zama.
Manyan baki.
Teburin manyan baki. Za ka samu daga mai girma gwamna a sama, sai former governors ɗin nan, sai irin su Alhaji Dahir Bara'u Mangal, sai wa'annan sanatocin kwara uku: Sanata Muntari Ɗan Dutse, Sanata Nasiru Babba, Nasiru wannan, Nasiru Zango, Sanata Audu Soja. Kaga su uku sanatoci, kowane yana kan high table, bi ma'ana kan kujerun da suke zanne ɗaya suke da darajar kujerar da mai girma gwamna yake zanne. Idan ka sabko ƙasa kuma, kujera ta mai martaba ta farko da zaka iske ta 'yan majalisun tarayya ce guda 18, a guda 15. Wannan yanzu ina gaya ma abin, ina ganin ma tsarin yanzu a cikin raina. Inda zan baka misalin hall ɗin da na ce ka taɓa shiga conference hall na Government House, daga kusa da jikin abin nan, kusa jikin wannan chamber, ga conference hall na. To shi wannan conference hall ɗin, row na farko by your left haka, daga hannunka na hagu in ka shiga, row na farko 'yan majalisun tarayya ne ake ajiye ma kujeru su 15. Kuma inda ma za a yi taro har a gama wani su bai zo ba, za ka samu kujerar shi tana nan ba wanda ya zanna ta. So kaga wani ya ce kuma wannan an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, tun da Malam Dikko Umar da ya zama gwamnan jihar Katsina, in za a yi taro haka ake ba su wannan abin official recognition ɗin nan. Na farko za a tura mota ta ɗauko su, kuma a tura mota ta maida su. Sannan in su zo wurin taro za a ba su teburin da gurin mazaunin da ba za a ba wani wanda bai da hula irin tasu ba. To nan ina rashin girmamawa?
Hausawa na cewa idan ka ji gangami da labari, menene kake gani ya sanya yayi waɗannan zarge-zarge haka?
To abin da ya sa ya zarge-zarge, gaskiyar magana na yi mamaki ma zarge-zargen nashi, saboda kamar yadda na gaya maka nake faɗi, abokina ne, kuma akwai girmamawa da mutuntawa da yawa tsakanina da shi. Kuma irin fahimtar da na mai, ban yi tunanin zai in wani ban labari in ba da na gani ba, gaskiya zan yi mamaki. Amma zarge-zargen ba su haɗa rasa nasaba da ƙila rashin samun takara da bai ba. Ka san kowane mutum in kaddara ta zo mai da yadda yake amsar ta. Wani yanzu in yana taya ya tuntuɓe sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya haƙuri shi kenan. Wani kuma da ya tuntuɓe sai ya tunanin me ya kawo wannan tuntuɓen. Ai ga wani mutum can ya gita, to wancan da ya gita shi aji dutsen nan da ya tuntuɓe, bari in ji me ta faɗa da shi.
To amma ku ba ku gudun karin magana na Hausawa da ke cewa ɗan hakkin da kare na shi ke tsone maka ido? Gashi yanzu ya fito ya yi magana ɗaya biyu haka, ku kuma wajen mutum kaza haka ya hito yana nema ya maida mashi raddi.
To ai ban san wanda suka yi magana ba. Ni da ni kake magana yanzu, kai dai ni san ina magana da kai.
So kuma wasu maganganun ma da ya kake gaya mani ban san su ba.
Amma kana so ka ce wataƙila fitar shi daga jam'iyyar APC wataƙila ba ta da wata barazana da za ta kawo jam'iyyar.
Ai na gaya maka Alhaji, jam'iyya ƙuri'a, komin girman mutum ka manta ƙuri'a ɗaya gare.
Ya, amma dai yana da mabiya, yana da masoya.
Ka fahimci wannan, ba ce ma bai da mabiya, ban ce bai da masoya, ban ce bai da wannan ba, duk ba wannan layin muke ba. Amma dai ina son ka sani abu ɗaya kake da control kan shi, shine katin zaɓen ka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.